بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Infitar. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 5, ayoyin da suke magana game da ababen da za su faru lokacin da alkiyama za ta tsaya. Allah ya ce sama za ta tsage, taurari za su tarwatse su watse, tekuna za a fasa su su yi kan kowa da komai, kaburburra za a buɗe su a tada waɗanda suke cikinsu domin a tsaida mutane a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala domin a yi musu hisabi. Allah ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akkarat. A wannan lokaci kowace rai, Allah ya ce, za ta san abin da ta gabatar da abin da ta jinkirta. Mafi munin nadama da mutum zai yi shine ya yi nadama lokacin mutuwa ko bayan mutuwa. Labarin na nan a ciki a cikin Alkur'ani wurare da yawa, nadama daban-daban da waɗansu suke yi a filin alkiyama. Mutum ya ce da ya sani da bai yi abu kaza ba, da ya sani da bai yi abu kaza ba. Wannan ya ce da ya sani da ya yi abu kaza, da ya sani da ya aikata alkhairi kaza. Mafi munin nadama, mafi munin nadama shine nadamar da za ka yi bayan ajali ya cimma, nadamar da za ka yi bayan an tsai da kai a filin alkiyama. Saboda shi wannan nadaman babu damar a gyara. Amma babu wani abu da yau za ka yi nadama a kansa ka aikata, ko menene, ko menene, face za ka iya gyarawa kuma Allah ya karɓi gyaranka. Za ka gyara, Allah ya karɓi gyaranka. Za ka gyara, Allah ya karɓi gyaranka. Duk yadda mutum ya samu kansa, duk yadda mutum ya samu kansa, zai iya gyarawa kuma Allah ya karɓi gyara. Akwai waɗanda ridda, ridda, ridda suka yi, suka yaƙi musulunci, ko ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya bar musuluncin, ya kafirce. Wata rana yana zaune sai ya yi tunani. Wata rana yana zaune sai ya yi tunanin katobarar da ya yi wa kansa. Yaya za a ce mutum ya yi imani da Allah, ya fahimci musulunci gaskiya ne, amma son zuciya da neman duniya ta sa ya ajiye addininsa, ya yi watsi da annabinsa, ya yaƙi addininsa, Bisa wata bukatarsa ta rayuwar duniya, wannan abun sai ya dame shi, sai ya sake dawowa ya ƙwanƙwasa ya ga ko za a buɗe, sai aka buɗe mishi.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da suka kafirce ma Allah bayan sun yi imani da Allah, sun karɓi kalma, sun yi imani, sun gaskata Allah, sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka zo suka kafirce. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, yaya Allah zai shiryas da mutanen da suka kafirce bayan sun yi imani da Allah? Allah sai ce wa shahidu annar rasula haqqun, kuma sun shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ba suna da kokonto ba ne, sun yarda manzon Allah ne, sun yarda manzon Allah ne. Waja'ahumul bayyinat, hujjoji bayyanannu sun zo musu, sun fahimci musulunci addinin Allah ne, musulunci addinin gaskiya ne, sun gane. Allah ya ce sai kuma suka ridda suka bar musuluncin. Allah ya ce to ya zan shirye su da waɗannan mutane? Kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin. Allah bai shiryas da mutanen da suke azzalumai. Allah sai ya ce ulaika alladhina ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Allah ya ce ai waɗannan mutane babu wani abu da ya tabbata a kansu sai tsinuwar Allah da tsinuwar mala'iku da mutane baki ɗaya. Ula'ika jaza'uhum. Allah ce waɗannan da suka ridda suka bar musulunci, sun san manzon Allah gaskiya ne, sun san addinin musulunci gaskiya ne, su an zo musu da hujjoji bayyanannu, komai ya fito musu fili kafin suka ridda. Allah ce ula'ika jaza'uhum, sakamakonsu anna alaihim la'anatallahi, la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, la'anar mala'iku ta tabbata a kansu, wan nasi ajma'in, duk la'ance la'ancen da mutane suke yi Allah ya ce ya tabbata a kansu. La yukhaffafu anhumul azab, Allah ya ce ba za a sassauta musu azaba ba ranar alkiyama, wala hum yunzarun, sannan kuma ba za a jinkirta musu ba, ma'ana ba za a musu rangwame a wajen azaba ba. Waɗannan ayoyi sun sauka, malamin tafsirin Alkur'ani suka ce bai wuce wa'yansu 'yan daƙiƙai ba sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba bayan hakan suka gyara. Wadda ya riddama ya tuba Allah ya karɓe shi, balle kai. Jama'a mun fahimta? Ba laifin da mutum zai yi ya gyara Allah ya ce ban yadda ba, Allah baya haka. Saboda haka waɗansu zaka ji wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, Allah ya ce ranar da azzalimi Zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza. Ka san nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki, yatsa ɗaya a ciza in an yi da na sani. Allah ce to ranar alkiyama hannu biyu mutum zai sa a bakinsa ya ciza. Ɗan da na sanin lahira kenan. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai sa hannayensa a bakinsa ya ciza, ya kulu sai ya ce ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila, kaitona ina ma da na bi tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana ina ma da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nabi. Ya wailata laitani lam attakis fulanan kayila, zai ce kaitona ɗan da na sani nadama ta da ban riƙi wane a matsayin aboki ko ba daɗe na ba, da ban riƙe shi a matsayin abokin rayuwa ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, gashi ya batar da ni gabarin alqur'ani da sunna, ya batar da ni gabarin addini bayan gaskiya ta zo mini. Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khazula, dama shaydan mai tabar da dan adam ne. To irin wannan nadaman suna nan da yawa a cikin alqur'ani. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
To kaji. Yawma idhin yawma yatadhakkaru al insan, Allah ya ce a ranar alkiyama Allah ya zo za a fara hisabi wa bayi. Allah ya ce sai kaga ganan wani yayi zugum, yayi shiru, yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan tunanin? Tunani yana da amfani ne, yanzu ka koma gida ka zauna ka natsu ka yi nazari. Waɗannan abubuwa da kake yi ba daidai ba, ka ƙirga wace riba kake ci, ka ƙirga wace riba kake ci. Ka dubi ayyukan alkhairi da ba ka yi, rashin yin su me ya ƙare ka, in kuma ka ce za ka yi wace asara da ka yi. Ka je ka zauna, kai da baka samun dama na karatun alkur'ani, to rashin lokacin da baka samu na karatun alkur'ani me ka karu da shi a duniya? Idan kuma ka ce za ka ware lokaci na karatun alkur'ani, ka duba me da ka ragu da shi. Idan ƙiyamun laili ne, idan zuwa jam'i ne, tsare tauhidinka ne, tsare imaninka ne, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta. In ka haɗa Allah da wani, wadda ka haɗa shi da Allah me zai maka? Ka zauna ka yi nazari. Yawma idin ya tazakkaru insan, a wannan rana Allah ya ce ɗan adam zai zauna yana tunani. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan tunanin? Me tunani, nazari, nadama bayan mutuwa, Allah ya ce me amfanin sa? Ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati, yana cewa kaitona ina da ayyukan alkhairi na gabatar a rayuwana. To wannan qaddamtu li hayatin shine a nan ya ce alimat nafsun ma qaddamat wa akkarat. Zai zauna yayi tunani. A wata sura ya ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akkar.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Liman sha'a minkum, Allah ya ce wanda ya ga dama daga cikin ku, in ka ga dama an ya taƙaddama, ka ɗan matsa gaba, ka zage ka yi ayyukan alkhairi, au ya ta'akkar, in ya ga dama ka yi ribas, ka yi baya. Allah ce duk abin da ka ga dama ka zaɓa. Amma dai wannan gaba da bayan duka yana cikin lissafi. A wata sura ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akkar.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Allahu akbar. Ran da aka tada alkiyama, duk yadda mutum ya kai a aikin alkhairi, sai an nuna mishi wani abun da za a ce kaga da kayi kaza da matakinka a aljanna kaza ne. Yunabba'ul insan, za a ba ma dan adam labari yawma idin a ranar alkiyama bima qaddama wa akar, abin da ya gabata zuwa gare shi ya gabatar na aiki da abin da ya jinkirta. Wani kuma ta ɓaci ne, za a ce mishi to kaga da kayi kaza, da kayi kaza, da kayi kaza, da yanzu ka tsallake.
Abinda ya jinkirtar kuma, idan hisabin ya yi tsanani, Allah ya tsare mu, Allah ya samu gamu da hisabi mai sauƙi. Idan hisabin ya yi tsanani, sai a ce mishi, to kaga da baka yi kaza da kaza da kaza ba, da hisabin bai ɓaci maka haka ba. Yunabba'ul insan yawma idin bima qaddama wa akar. Za a ba ma dan adam labari abinda ya gabatar ko ya gabata gare shi da abinda ya jinkirta. Ba dun kana kaza da kaza da kaza ba, da bata ɓaci ma kaza ba, kuma da ka yi kaza kaza kaza. To Allah ya ce liman sha aminkum, wadda ya ga dama, in ya ga dama ya dan matsa gaba, in ya ga dama Allah ya ce ya matsa baya. To anan Allah sai ya ce alimat nafsun, a wannan rana ta alkiyama kowace rai za ta san ma qaddamat wa akarat, abinda ta gabatar da abinda ta jinkirta. Lissafi ne za a yi shi kwabo da kwabo, kwabo da kwabo. Ba wani abu da ka aikata a duniya daidai da ƙwayar komayya wallahi da zai bata a lissafi.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, Allah ce duk abin da bayi suka aikata yana nan a cikin littafi. Wa kullu shay'in, komai, fa'aluhu da bayi suka yi, fi zubur, yana cikin littafinsu. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, Allah ya ce kuma duk girmansa duk kankantansa an rubuce shi sadara sadara. Wa kullu sagirin wa kabirin, duk ƙarami da babba, Allah ya ce yana nan sadara, layi layi, ba abin da zai bata. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyama, za mu ajiye ma'aunai sikelai na au domin ranar alkiyama. Duk abin da ka aikata, sallar ka da a auna ta nawa ta ja, azuminka kai ma da a auna ka, inji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce za ka ga ƙato ya kai ƙato, wadda a tsammanin ka in an ɗora shi a sikeli zai ja lambobi masu yawa. Annabi ya ce amma ba zai ja abin da fiffiken sauro zai ja ba, saboda ba tauhidi, ba imani. Wani gangan jikin katon an gina shi ne da haram. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba za a zalunci wata rai komai ba. Wa in kana mithqala habbatin min kardalin, Allah ya ce abinda mutum ya aikata na alkhairi ko sharri, in daidai da ƙwayar komayya ne, a taina biha, Allah ce za mu zo mishi da aikinsa. Wa kafa bina hasibin, Allah ce mun kware a lissafi. Ƙwayar komayya Allah ya ce za mu ƙirga shi. Shine fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk abinda mutum yayi ƙwayar zarra na alkhairi ko sharri zai ga aikinsa, ba abinda zai bata, ba abinda zai bata. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka game da Ubangiji har kake saba mishi? Ubangijinka mai karamci. Allah ce me ya ruɗe ka? Wai ka faɗa me a duniya, me a duniya Allah ya ce ya ruɗe ka har kake saba ma Allah. Ya ayyuhal insan, Allah ya ce ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karamci? Me yasa kai watsi da Allah? Me yasa kake saba ma Allah? Me yasa kake kafirce ma Allah? Allah ce wai ka nuna meye wannan abun da ya ruɗe ka.
Allahu akbar. Ka duba rayuwa, ka duba abin da Allah ya ma ɗan adam, ka dubi yadda rayuwarka take gudana, ka ga meye Allah bai maka ba, meye kuma har zai yaudare ka a rayuwa ya raba ka da Allah ɗin. Allah ce meye bai maka ba? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum
إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka gaya ma al'ummarka, in kana aba'ukum, in iyayenku ne. Kana da wani abu a duniya da ya fi ma tsada kamar uwa da uba? Allah ya ce to in kana aba'ukum, ka ce idan iyayenku su ne suka fi soyuwa gare ku, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa ikwanukum, da 'yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyarku da kuke tarawa, wa masakinu tardaunaha, ko gida da kuka gamsu gidan yayi za ku rayu a ciki, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ɗayan waɗannan ya fi soyuwa muku akan Allah da manzon Allah, akan addinin Allah. Allah ce idan ka ga iyayenka ka gamsu da ka bi su akan ka juya ma Allah baya, ka gamsu za ka bi su akan ka saba ma Allah. ‘Ya'ya ne ka gamsu akan ‘ya'yan za ka yi watsi da Allah. ‘Yan uwa ne, yayu, ƙanne ne, ka gamsu sun fi maka Allah da manzon Allah, za ka bi su, za ka yi watsi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa azwajukum, ko matanku na aure, wa ashiratukum, kai danginku duka, ka ji sun maka ka zaɓe su a kansu da ka saba ma Ubangijinka. Wa amwalun iktaraftumuha, ko kuma dukiyarka, kaga akan dukiya da kake da shi zaka sabi Allah. Wa masakinu tardaunaha, ko kuma gida da kuka yarda kuka gamsu wannan gidan yayi, a kansa da ku sabi Allah. Fatarabbasu, Allah ce kowa je zauna, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ya ce ai da a haɗu. Waɗannan ababa da Allah ya ambata, ƙimar su duka in an dunkule su gu ɗaya ba su kai ka saba ma Allah a kansu ba. Ma garraka bi rabbikal karim. Allah ce me ya ruɗe ka wai da kai watsi da addini, kai watsi da biyayya ma Allah? Allah ce ka nuna a rayuwa me ya ruɗe ka, me wannan abun yake kulla maka da har ya raba ka da Allah da ya ma komai. Ka dubi abin da za ka samu a wannan abin, ka dubi abin da wannan abun zai ma, ka dawo ka dubi abin da Allah ya maka. Allah ce ya za a yi kana ɗan adam wani abu ya ruɗe ka ka saba ma Allah? Ka duba rayuwa gaba ɗayanta, ba abun da ƙimarsa ya kai a sabi Allah a kai, babu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Gaba ɗaya bayi, Allah ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa musu hanyoyin rayuwarsu a nan rayuwar duniya. Wancan tela ne, wancan kafinta ne, wancan ɗan kasuwa ne, wancan manomi ne, wancan kiwo yake yi, wancan aikin gwamnati yake yi, wancan hanyar abincinsa ya saba da na wannan. Allah ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka karkasa ma bayi hanyar cin abincinsu a nan rayuwar duniya.
Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sannan muka daga darajar sashi akan sashi, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, don sashi su riki ma'aikata da leburori daga sashi. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce ni na kasa rayuwa da gudananta, ba wadda yake da hannu akan ta in ba Allah ba. Wannan ayar ai ta bayyanar da haka. Ka kalli rayuwarka, ka kalli rayuwarka, ka kalli tsare-tsaren rayuwa da dabarbarun rayuwa, za ka ga tsarin da Allah ya sa a kan rayuwa ya sha gaban haka. Gida ɗaya ne da ka samu yayu, wannan yana da digirinsa, wancan yana da masters ɗinsa, wancan yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ƙaramin sun shine ya gama sakandare ya shiga kasuwa, kuma duka shi yake taimakon su. Ka duba rayuwa, abinda Ubangiji ya umarce mu da shi riko da sababi, amma ba wani sababin da wai wannan sababin ba a arziki da shi. Babu kuma wani sababin da in ka riƙe shi to shikenan ka yi arziki. Allah ke kasawa, Allah ke kasawa. Wani harkan mai yake yi, ya cika ya tumbatsa, ya yi arziki, arziki ya yi sama. Wani ya fi shekara 20 yana black market, har yanzu bai yi arzikin ba. Shi ma kuma harkan mai yake yi. Alhaji wani harkan fetur yake yi, shi ma wannan harkan fetur yake yi, amma shekaransa 20 a bakin titi, yakan ɗora su ne akan tebur. Har yau wani lokaci ma yakan kwana bai samu cefane mai kyau ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Ashe ba fetur ɗin ne ke ba da kuɗin ba, ba fetur ɗin ne ke kawo arzikin ba. Allah ya ce to me ya ruɗe ka, me ya ruɗe ka har ka rabu da Allah? Me ya ruɗe ka har kake saba ma Allah? Allah ya ce allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Allah wadda shi ya halicce ka, fasawwaka ya daidaita ka, fa'adalaka ya tsaida kai car, baka zama kamar biri ba. Ai biri ba a miƙe ke car ba, raƙumi ba a miƙe take car ba. Allazi khalaqaka, Allah shi ya halicce ka, fasawwaka sai ya daidaita ka. Wannan hannun bai fi wannan tsayi ba, wannan kafan ba ta fi wannan tsayi ba, wannan kunnen bai fi wannan girma ba, wannan idon bai fi wannan idon girma ba, yatsun wani bai zarce yadda za ka gansu ba, zubinsu irin na wannan hannun su ne irin na wannan. Allah ya ce ni fa na yi wannan. Fa'adalaka kuma ya tsayi da kai, baka zo a wani sifa na jaki ko biri ko kare ko wani dabba ba. Allah ya ce to me ya ruɗe ka kake saba ma wadda ya maka wannan dirin, in ji Allah. Wadda ya maka haka akwai abin da ba zai iya maka ba? Babu. Wadda ya maka haka ba abin da ba zai iya maka ba. Shi ya halicce ka, halittar kuma ba a gun wani ya gani ya koya ba. Ko yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Shi yake faran halittar ba tare da ya ga simfiri a wajen wani ba. Ka dubi yadda Allah ya halicce ka, ka dubi yadda Allah ya halicce ka, tunaninka, halittar jikinka, basirarka, baiwa da kasan Allah ya maka a rayuwa, duka haka Allah ya kintsa ka. Ba sai da aka haife ka a gida aka je aka kintsa waɗannan abubuwa aka sa maka su ba. Uwa ce da uba da su haifi ɗansu, su goye shi, su rene shi ya girma, gobe ko jibi su yadda abin da kwakwalwarsa za ta riƙe tasu bata isa ta riƙe ba. Wani kamfani aka kai shi aka shirya mishi wannan abu? Ba haka ba ne. Allah ya ce to ni na ma wannan, menene ya ruɗe ka ɗan adam da za ka bar Allah ka je ka riƙe wani abu? Menene ya ruɗe ka da za ka bar Allah Ka saba ma Allah akan wannan abun. Allah ya ce menene? Allazi khalaqaka, shine wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka. Idan da an samu tangarɗa a wajen halittar, to da tangarɗar da ta haifar da matsala. Wannan jefa hannu da mutum yake yi, jefa hannu da mutum yake yi, setinsa aka yi mishi ya taimake shi wajen gudanar da komi. Inda yatsar mutum ɗaya za ta yanke, sai kaga wajen abubuwansa an samu tangarɗa. Lokacin da duka suke nan, shi yana ganin ya kama, ya ɗaga, ya yi kaza, ya yi kaza, kamar kawai abun normal ne haka yake. A'a, duka waɗannan yatsu da aka saka, kowanne akwai aikin da yake taimakawa wajen yin abun da kake yi. Inda za a cire ɗaya, abin da kake yi ba zai yiwu yadda kake yi ba. Ba zai yiwu ba. Sai Allah ya sake cewa fi ayyi suratin, Allah gwani, fi ayyi suratin ma sha'a rakabaka. Sannan a cikin sura, sifa da yake so, sai ya ɗora halittarka a kai. In ya ga dama sai ya yi ka kama da babanka, in ya ga dama sai ya yi ka kama da mamanka. Shine ma'anar fi ayyi sura. Sai ya zaɓi surar da ta mishi naka, sai ya ɗora halittarka a kai. Wani kuma ya zo bayi kama da mamansa, bayi kama da babansa, sai je yana kama da babbansa. Alkur'ani. Fi ayyi suratin, a surar da yake so. In kaga yayi ka baki, haka yake so, ba zai iya yin farin ba ne. In yayi ka fari, shi yasa ki daina bleaching, ki daina bleaching. Haka Allah yake so ya ganki. Ki daina bleaching, ki daina bleaching. Haka Allah yake so ya ganki baka. Ba wai ba zai iya yin faran ba ne, ai yayi fararen da yawa. To haka yake so ya yi ki, ya yi ki. Ki yi godiya ma Allah, ba abin da za ki rasa a rayuwa, ba wani abu a duniya da fara ta samu wadda baka ta rasa wannan abu. Jama'a mun fahimta? Fi ayyi suratin ma sha'a rakabaka, a surar da Allah yake so ya ɗora halittarka, surar shi ya zaɓe ta, shi ya zaɓi wannan surar, a haka yake so. Saboda haka in yayi ka fari, ka yi godiya ma Allah. In yayi ka baki, alhakim ne. In ya ga dama ya yi ka dogo, in yayi dama ya yi ka gajere. Wai don ana ce maka malam guntu ba komi, haka Allah ya ga dama ya yi ka. In yana so ya yi ka da tsayin, ba zai yiwu ba ne? Zai yiwu. Allah ya ce to wai me ya ruɗe ka, me ya ruɗe ka ɗan adam, har kake saba ma wannan Ubangijinka mai karamci, wadda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsaida kai? Walaƙad khalaqanal insana fi ahsani taqwim.
الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce walaƙad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci ɗan adam a diri mafi kyau, inji Allah. Ka duba diri da zubi da Allah ya ma ɗan adam. Shi ya yi halittar, shi ya daidaita halittar, sannan shi ya tsaida halittar. Inda ya ga dama da ya halicci bayi mutane a sifa irin na dabbobi, a duke suke ko a duke suke tafiya. Sannan fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, a surar kuma da yake so ya ɗora halittar ɗan adam ta gudana a kai. Kamar yadda muka ambata, wani ya yi shi ya yi kama da mahaifinsa, wani ya yi shi ya yi kama da mahaifiyarsa, duka Allah haka ya ga dama. Wani ya yi shi ya yi kama da wani kawunsa, in ya ga dama kuma baya kama da babansa ko kawunsa, sai kaga kuna kama da wani wadda garinku ba ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba? Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha.
Saboda haka babu wani dalili, ba wani dalili da ɗan adam zai dogara da shi ya iya saba ma Allah. Babu dalilin da zai sa ka kafirce ma Allah, ka fada cikin sabon Allah. Duk abin da bawa ke buƙata, duk abin da bawa ke buƙata Allah ya mishi. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, min kulli ma sa'altumuhu.
كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Duk abin da ɗan adam ke buƙata Allah ce wa atakum wa at fara mana ma daga can farkon saman. Allahu alladhi
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum, da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama ya fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa wadda suke zama abinci da arziki gare ku. Wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, Allah shine wadda ya hore muku manyan jiragen ruwa domin su gudana a cikin tekuna da umarninsa da izininsa. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah da ke nuna Allah Allah ne, waɗannan manyan jiragen ruwa yadda suke gudana a cikin ruwa a kan ruwa ba tare da sun nutse ba. Aya ce ko ba aya ba? Aya ce. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, sannan Allah ya hore muku jiragen ruwa domin su dinga gudana a cikin tekuna bi amrihi, bi ma'ana bi iznihi, da izininsa. Wasakhara lakumul anhar, sannan ya hore muku kogi kogi koguna, ga tekuna ga koguna. Wasakkara lakumul laila wan nahar, Allah ya hore muku dare, ya hore muku wuni. Wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, da'ibaini bi ma'ana da'imain. Allah ya hore muku rana da wata tutur tutur tutur, ba wanda ya isa ya baka tarihin lokacin da rana da wata, ya ce maka a lokacinmu rana bai fara fitowa ba. A'a, ka dubi yadda duniya take moran hasken rana ta kowace fiska. Idan Allah zai ba da bil na hasken rana, da iya biya? Wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, Allah shine ya hore muku rana da wata tutur. Wa sakkara lakum al-laila wan nahar, ya hore muku dare, ya hore muku wata. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku daga dukkan abin da kuka roke shi. Inda zaka je ka natsu tsam ka yi nazari, ni'imomin da Allah ya maka in ka kasa su kashi uku, zaka samu kashi biyu baka ma roke shi bai baka. Ɗaya daga cikin mafi tsadan abin da Allah ya ma ɗan adam na goma ta arziki shine ƙaunansa da Allah ya sa a cikin zuciyar mahaifinsa da mahaifiyarsa. Addu'a kai Allah ya baka mahaifiya da mahaifi? Ita fa mahaifiya magidanci ma ɗanta magidanci tana tausayinsa. Inda za ta tambaye shi ta ce mishi tana son abu kaza, Ya ce mata ni ma yau ko ce fa ne ban yi a gidana ba, zuwa an jima za ka ganta da ɗan geronta ko wani abu ta kai gidansa. Addu'a kai ya baka wannan mahaifiyar? Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku daga duk abin da kuka roƙe shi, abin da baku roƙi Allah ba ma na ni'imomi ya baku. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ji da gani addu'a kai Allah ya baka? Dukka kalli ni'imomin, sai mutum ya tashi ya ce bari ya muku bayani akan amfanin zogale. Shi fa Allah tuntuni yayi zogalen ya ce a yi amfani da shi. Addu'a aka yi, aka ce Allah to muna bukatan abubuwan da suke ƙara jini, muna bukatan lemo. Addu'a aka yi Allah ya ba da lemo. Jama'a mun fahimta? A ce ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza, duk abin da za a ce ka cin, jama'a ne suka yi addu'a suka ce Allah gangan jikinmu na bukatan abu kaza, Allah mun yi addu'a ka ba mu wannan abu. Kowa ya tashi ya gansa ne. Wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuwa. Allah ce in kun ce za ku kididdige ni'imomin Allah ba za su kididdigu ba. Ka ce za ka kididdige ni'imomin da Allah ya ma bayi ko ya ma, ba za su kididdigu ba. Innal insana lazalumun kafar. Allah ce dan adam yana da yawan zalunci da butulce ma Allah duk da waɗannan ababa, amma kuma zai juya baya ya kafirce ma Allah subhanahu wata'ala. To abin da yake kanmu shine duk lokacin da muka karanta irin waɗannan ababa mu ci gaba da godiya ma Allah, hakan kuma ya ja mu zuwa ga da'a wa Allah, da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya muku albarka. To sai mu kwana anan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.